Wasu daga cikin 'yan Najeriya masu amfani da iskar gas na girki sun bayyana damuwarsu sakamakon tashin gwauron zabin da gas ya yi, wanda hakan ya tilasta wasu koma yin amfani da gawayi ko itace, al'amarin da ke ƙara gurɓata muhalli. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir na da ci gaban rahoton.
Tashin farashin gas ɗin girkin ya tilastawa gidaje da dama a Najeriya daina amfani da shi, tare da komawa amfani da gawayi da itace wajen yin girkin. A nan jihar Kano, wasu magidanta yayin zantawarsu da Muhasa Rediyo da Talabijin sun shaida cewa ba za su iya ci gaba da sayan iskar gas ɗin ba saboda yadda yake ci gaba da tashin goron zabi.
Bayan saɓanin watan da ya fice ɗin nan, tunda duk wata nake saya, gaskiya 16,000 na siye shi babu dogon kankare. So kin ga an samu ƙari, wannan gaskiya ba kowanne ne zai iya ƙoƙarin cikon kuɗin mutum da mu ma'aikatan gwamnati, musamman ni ma'aikacin gwamnati ne, an biya ni haka muke wariya, za mu sai gas kaza, za mu sai kaza, za mu sai kaza. Yanzu wannan cikon 2,100 wajen takwas ne kono da ya gaya min, dole sai da na je na zaƙulo shi na saya. Gaskiya dai ƙarin dai babu daɗi gaskiya.
Su ma wasu masu sana'ar sai da gas ɗin sun bayyana cewa tashin farashin gas ɗin na da nasaba da rikicin Gabas ta Tsakiya, tare da bayyana takaicinsu na rashin samun ciniki.
Yanzu an sami sanjin yadda da ake samar da gas a Najeriya. Tunda da baya can ana kawo gas ne daga Legas, tunda lokacin refinery ɗinmu suna yin aiki. Mafiya yawa duk za a yi lodi ne a kawo. To amma yanzu misali an samu sanji, kamar Dangote yanzu gashi yana kawowa, wasu suna kawo daga waje. To amma yanzu za mu iya cewa yanayin dalilin lallai da za mu iya cewa zai iya kasancewa ba sa wannan rikice-rikicen zai iya haddasa kawowa. Zai iya yiwuwa kuma akwai wasu matsaloli ne a Najeriya wanda suka kawo duk dai gas ɗin aka sami wannan canje-canjen farashi.
Har yanzu ba mu ce ga dalilin da ya sa wannan gas ɗin ya ƙara kuɗi ba. Babu wani bayani dai, mutane dai sun yi haƙuri sun ci gaba da ma'amala da shi a kan da abu ne ya zama na rayuwa yau da gobe. Dole bayan da za ka yi haka za ka ci gaba da ɗurawa. Sai dai wanda yake ɗura, kamar misali inda ɗan uwana faɗa 12.5, za ki ga yanzu ya ɗauko 6 kg ko ya ce a ɗura mai 6 kg a ciki. Mai 6 kg wani lokacin za ki ya ce a sa mai 3 kg ko 2 kg a ciki.
Tashin farashin gas ɗin girki ya zama babban ƙalubale ga al'umma, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi. Wannan ya sa wasu mutane suka koma amfani da gawayi da itace duk da matsalolin da ke tattare da su. Don rage wannan matsala, jama'ar gari sun yi kira ga gwamnati da masu ruwa da tsaki da samar da hanyoyin da za su samar da iskar gas ɗin wanda zai kasance cikin sauƙi da kuma arha ga jama'a don gudun gurɓatar yanayi. Humaira Tijjani Abdulkadir, a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.